Shine a yau cikin ikon Allah muka fara gurfanar da wanda ake tuhuma gaban kotu. A da mutane suna da tunanin cewa idan aka kama mutum da irin wannan laifuffukan ba a gurfanar da su kotu, balantana a hukunta su. To shine yau dai ga su mun fara kawowa, kuma wannan shine na farko. Cikin kafin ƙarshen wannan wata zuwa wata mai zuwa, insha Allah za a ga mun ci gaba da gurfanar da irin wanda ake tuhuma da irin waɗannan laifuffukan, kuma cikin ikon Allah za mu tabbatar da cewa duk wanda aka kama da laifi an hukunta shi daidai da abin da ya aikata.
A zuwa yanzu kamar kuna da kisa-kisai kamar nawa a ƙasa kenan waɗanda kuke fatan za ku gurfanar da su?
To dai abu ne wanda ai ake ci gaba da kawowa kullum, amma yanzu muna da kamar guda 40 haka aƙalla waɗanda suke a ƙasa, waɗanda muke kuma abu ne wanda ake ci gaba wanda ba za mu iya sanin iyakarsu ba.
Kin yi maganar cewar ba a cika samun irin wannan ba. Akwai wani tabbaci da al'umma suke da shi cewar a wannan karan irin waɗannan mutane da aka kama sun ci zarafi, musamman abin da ya shafi fyaɗe ko kuma ƙila dukan mata a gidan miji, za su samu hukuncin da ya kamata a kansu?
Insha Allah, ba gashi ba mun kawo ga sai a zahiri mun kawo su kotu, kuma za mu bi case ɗin har zuwa ƙarshen shi insha Allah, kuma za mu tabbatar da cewa an hukunta su ɗin.
Akwai mutanen da ake ganin kamar ƙila ko kamar suna da girman mukami ko wani ƙila kuɗi ko makamancin su, ana ganin kamar doka ba za ta iya aiki a kansu ba. Akwai wani tabbaci na cewar ba wanda zai tsallake doka?
Ai ba wanda ya gagari doka, babu wanda ya fi ƙarfin doka, ko mai kuɗi ko talaka ko waye ko bafade ko waye, ba wanda ya fi ƙarfin doka. Kuma mu insha Allah a tsaye muke, kamar yadda kuka gani mun taho kusan kwanmu da ƙwarƙwatan mu, duk wani mai faɗa a ji a Ministry of Justice gashi ya taho don ya rufa mana baya saboda mu ga mu cewa an hukunta wayannan mutane idan har an kama su da laifin da muke tuhumar su da shi.
Akwai kalan mutanen da suke fuskantar irin wannan matsala, musamman ƙananan mata ko yara waɗanda ba su da hanya da za su zo su sanar. Ta yaya za su san cewa kuna yi kuma su same ku har ƙila ku ɗauki matakin da ya dace?
Gashi mataki na farko idan mutum ya samu kanshi da irin wannan abu shine ya je ya reporting ma hukuma da ta dace, kamar 'yan sanda da dai duk jami'an tsaro da suke a nan, su ne za su bincike su ga in akwai wani ƙanshin tuhuma da take da aka gano a dalilin binciken da suka aikata, za su turo mana mu ma'aikatar shari'a. Za mu duba mu ga idan mutum ya cancanta a gurfanar da shi a kotu based on wannan bincike da su jami'an tsaro suka yi ko ma'aikatar bincike. Kuma insha Allah.
Kamar mutanen karkara da ba su da wasu a kusa da su, ko akwai wani awareness da kuka shirya kan yadda za su kawo koke?
Muna godiya ga ma'aikatar mata wanda suna a tsaye suke kullum wajen suna bi da ita ma ofishin mai girma matar gwamna, wanda suna yin programs da wanda suke awareness akan irin waɗannan abubuwan. Mu ma nan daga Ministry of Justice muna zuwa muna participating a cikin irin waɗannan awareness ɗin da suke yi. Za ku ji most of cases ɗin kuma yawanci za ka ga 'yan ƙauyen ne.
duk 'yan ƙauyen
To yanzu ina ga wani abu ne gare mu yanzu mu ma, tunda mun ga irin abubuwan da suke faruwa daga ƙauyukan ne, za mu shigo mu ma domin mu wani awareness campaign wanda zai nuna ma mutane cewa ga hanyar da ya kamata su bi domin su yi reporting irin waɗannan cases ɗin.
A mai girma mai shari'a, wani shiri ma'aikatar ku ta shari'a take yi wajen ƙoƙarin shawo kan matsaloli da ake samu na yawanci iyayen yaran da suka kai ƙara dangane da abin da aka yi ma 'ya'yansu na fyaɗe? Akwai tsangwama da suke fuskanta cikin al'umma, wanda yake kasancewa iyayen da ƙarshe za ki ga sun zama abin tsangwama a wannan al'umma. Wani mataki wannan hukuma take ɗauka domin ganin su waɗannan iyayen an fitar da su daga wannan tsangwama?
To dai mu dai Namu sashen shine wanda ke da laifi mu gabatar da shi gaban kotu, kuma mu bi mu tabbatar da cewa an hukunta shi yadda ya kamata.
Ba 'ya'yan ba.
Ina ga shi wannan sashen alhaki ne ga masu unguwanni da kuma da sauran ma'aikatu wanda suke da maganar welfare ta tsakanin jama'a, wanda za a zauna shi ma a yi wani faɗakarwa wanda zai sa a rage waɗannan tsangwamar da sauransu, tunda yawanci za ka ga ai ba laifin mutum ba ne in abin ya faru da shi. So kaga ba dalilin da zai sa a tsangwame shi saboda wani abin da ya faru da shi bisa kan kaddara, tunda kilan ba shi ya ja ma kanshi ba.
Wato tsangwamar tana tasowa ne wajen su iyaye da suka kai ƙarar, ba yaran da aka ci zarafin ba.
Su iyayen ko kuma waɗanda suka tona abin da ya faru, za ki ga cewa cikin al'ummar mutane sun tsani wanda shi ba shi wanda abin ya faru da shi ba. A'a, su mahaifan yara za a ce ta yi ne domin ɓata, sun kai wannan ƙara ne ƙarshe za su ɓata zumunci. Sai ki ga cewa ita mahaifiyar yarinyar, dan ana fuskantar waɗannan matsalolin da yawa, sai ki ga iyayen mahaifa ko da yara ko da abin ya faru sai su ɓoye.
Ai wannan mu ba za mu iya gane dalilin da yasa ake yin haka ba, amma ƙila ta iya yiwuwa ne ga dalilin da yasa ƙilan kamar yadda da mutane suke tunanin cewa in an kawo mutum kotu ba za a hukunta shi ba.
Muna son hukumar shari'a ta ɗauki.
Amma yanzu in aka ga ana hukunta su suna komawa, ba sa komawa, sun ana musu hukuncin daidai da abin da suke, ai kaga ba za su iya cewa kuma wata tsangwama ta shigo ta biyo baya ba, tunda ƙiri-ƙiri gashi an ga mutum ya aikata laifi kuma an hukunta shi, to kuma wata tsangwama kuma.